Darasinmu na yau shine darasi akan abin da ya shahi i'rab al-far'i wal asli. Inda mutum zai gano ana ta cewa i'rabi na far'iyya da asliya, menene ma ake ni da i'rabi al-far'i wal asli? Kamar ya ake a gano alamomin i'rabi far'iyya da asliya? Kenan akwai abubuwa da ake ta yi a i'rabi wanda mutum zai yi ta ƙoƙarin ya zama ya gane, amma sai ga ya rasa ganewa. Kullum ai abubuwa ne ba su kai suka kawo ba, amma kuma suna ta ba mutane wahala. Kaji ana cewa alamomin i'rabi na far'iyya da na asliya, to wannan abu yana ɗan ba mutane wahala. Shi yasa muke so mu ɗan tsawaita, mu ɗan yi dogon bayani a kansu kafin mu wuce, don saboda mutane ya zama sun amfana. To a cikin wannan darasin insha Allah za mu kawo muku yanda menene ma alamatul i'rab ta far'iyya da asliya. Insha Allah mu je mu fara darasi.
Insha Allah cikin wannan darasi za mu muku bayanin i'rabi tun daga asalin shi, yani tun daga tushen shi. Ina mai baku haƙuri da darasin zai ɗan yi tsawo kaɗan, sannan kuma mai yiwuwa zai zama kamar kashi biyu zuwa uku zuwa huɗu haka, saboda abin ya fito fili. Insha Allahu bayan ganin wannan bidiyon ko kuma bayan bibiyar darasi daga na ɗaya har zuwa na ƙarshe na i'rabi da za a yi, to daga wannan matsalar ka a fannin i'rabi ta zo ƙarshe. Saboda haka ka kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo da ma sauran wanda za su biyo baya. Abin da muke tare da shi yau shine alamomin i'rabi na asali da kuma na rassa. Kenan alamatul i'rab al-asliya wal far'iyya. Wannan maudu'i ne da da yawa daga cikin ɗalibai yana ba su wahala. To shi yasa za mu ɗan tsawaita a abin da ya shafi i'rabi. Yanzu za mu ɗauko abin tun daga tushe. بعد المتابعة إن شاء الله ستكون كبيرا في النحو، لا سيما عند الإعراب، يعني ستقوى خبرتك إن شاء الله. قبل أن نبدأ لدينا رفع، نصب، خفض، جزم، أو رفع، نصب، خفض، جزم. Rafa'a ita muka sani, kenan ita ce asali, nasba ita ce asali, khafda ita ce asali ko jarra da kuma jazm su ne asali. Kenan muna bayani ne akan abin da ya shahi alamomin i'rabi na asali. Mu kula da kyau. Kenan za mu ɗau kowane ɗaya daga cikin wannan huɗun mu yi bayanin su. Kenan don mutum ya san ya ne ake kaza ya zama alamun kaza, kaza ya zama alama ta kaza. Farko muna da rafa'a, ladaina ar-raf'a. Mu shiga bayani akan raf'a kai tsaye. Ar-raf'a mece ce alamarta? Ad-damma hiya alamatul lirraf'i. Kenan damma ita ce alama ta raf'a. Misali, ja'a Aliyu, kenan ja'a mun sani fi'il ne madi, Aliyu fa'il marfu wa alamat raf'ihi ad-damma az-zahira, damma az-zahira ala akhiri. Kenan yanzu alamar shi ta rafa'a kenan damma ce az-zahira. To kamar haka nan ne kenan ita rafa'a ita ce asul, kenan alamar ta kuma damma. A gurguje sai mu je gaba. Akwai nasba. Nasba da muka sani yin wasali sama. Kenan menene alamar ta ita kuma alamar gano menene nasba? Ita ce al-fathatu. Kenan al-fataha hiya alama lin nasba. Kenan hiya alamatun nasbi. Kenan fataha ita ce alamar nasba. Kenan akala Aliyu ta'ama. At-ta'ama huna maf'ulu bihi mansub wa alamat nasbihi al-fatha. Kenan ala akhiri, tunda dar tadris ne muke, kenan saboda maf'ul bihi mansub ne, hada min babil fa'ida. Akwai abin da ake ce mishi kafda ko kuma khafdun da jarrun. Kenan dukkansu suna ma'ana ne akan abu ɗaya, shine yin wasali ƙasa, wanda fi'il baya yin shi, suna shine yake da wannan matsaloli. Kenan shi yana shafar suna ne kaɗai. Menene alamar jarra ko kuma kafda? Shine alkasra. Alkasra kenan kasra yin wasali ƙasa ita ce alama ta kafda. Sai na huɗu na ƙarshe jazmun, kenan jazma, ɗauri, ɗauri, ɗauri dai da ka sani. To shi menene alama ɗauri? Menene alama ta shi ɗauri? Alamatihi as-sukun. Sukun ɗaurin nan kenan da wannan da wannan duk sukun ne, amma asalin jazma ne. Alamar da ake gano jazma kuma as-sukun. A taƙaice alamomi na i'rabi kenan alamomin wancan huɗun na farko asliya, damma ita ce alama ta rafa'a, fataha ita ce alama ta nasba.
Kasra ita ce alama ta kasra, ita ce alama ta kafda ko jarra. Sai as-sukun shine alama ta jazma. Wannan shine bayani akan alamomi na i'rabi al-asli kenan, na asali. Menene bambancin i'rabi asali da kuma i'rabi na far'i? Kai, me ma yasa ake ce musu i'rabul asli da kuma i'rabul far'i? I'rabul asli ana yin shi ne da harakat, harakoki, wannan fataha, nasba, kafda da sauransu, wannan wanda darasin su yanzu, wanda bayani akan su yanzu ya gabata, to da su ne ake yin i'rabi na as.